Wannan sun sha a jikin can. Za su yi yawa ko? Tashi. Kama. Dawo da shi yau. Ga shi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yau Talata, wanda yake 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, shekara ta 2023. Insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya a jiya cikin tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratul Nisa. A jiya mun karanta sura ta 11, wanda lokaci ya kai ba a gama wato ainihin karkare tafsirin surar ba. Saboda haka insha Allah za mu sake karanta tafsirin ayar, za mu sake karanta ayar, sai mu dora kuma daga inda tafsirin ya tsaya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم، للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
To, wannan aya ɗin wacce take ta yi bayani gaba ɗaya kaf na abin da ya shafi gadon iyaye dangane da 'ya'yansu ko kuma 'ya'ya dangane da iyayensu. Kuma mun ji bayanan da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi na raba waɗannan gado tsakanin iyaye da 'ya'yansu, da yadda za su yi gado a kowane hali suka sami kansu. Malamai suka ce wannan aya ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ta a cikin Suratun Nisa'i. Wannan yana da wani wato mahimmanci ko wani abin la'akari da lura cewa wannan batun an kawo shi a cikin Suratul Nisa saboda wato sura su ce, kuma sau da yawa abin da ya shafi gado ɗin nan abin da ya shafe su ne. Shi sa ma wato Ubangiji Ta'ala da ya tashi faɗan gadon namiji, ba a ce namiji a bashi kaso kaza ba, sai aka saka ma'aunin gadon namiji shine gadon mace. Mana miqyas da me za a auna gadon namiji shine da gadon mace. Kai ka ce ma gadon mace ake magana akai, a'a, to ai Suratul Nisa'i ce ake magana. Saboda haka shi namijin ya ci albarkaci ne yanzu a cikin Suratul Nisa. Shi sa da za a yi maganar gadonsa sai aka ce lizzakari mithlu haddil unthayayn. Gadon namiji shine a bashi gado rabo biyu irin rabon mace. Kaga in ana so a san gadon namiji sai a ce irin rabon mace guda biyu shine gadonsa. To kaga asali sai aka sanya hazzul untha ya zama shine miqyasu hazzul dhakar, saboda surar su ce, kuma Ubangiji madaukakin sarki yana jan hankali na cewa a kula da su saboda kamanceceniyarsu da marayu. To Ubangiji ta'ala bayan ya gama bayanin cewa kowa daki daki ga abin da zai mallaka ko ga abin da zai gada, sai ce za a yi wannan ne min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn, bayan an aiwatar an zartar da wasiyyar da yayi ko kuma bashin da yake kansa. Shi ba an yi bayanin yadda ya kamata kowane musulmi ya zama yana da wasiya, musamman idan akwai wani abu na haƙƙin mutane a kanka, don ta iya yiwa ba kowa ne ya san wannan ba. To ka ba da wasiya cewa akwai haƙƙin wani, akwai haƙƙin wani a kanka, akwai haƙƙin wani a kanka, don a biya wannan haƙƙin ya zama na ka huta. Malam ya sha karanta mana hadisi a khutbobi sau da yawa akan abin da ya shafi wato bashi ga mamaci, nauyin bashi ga mamaci. Yace an kawo ni bawan Allah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ce akwai bashi a kansa ne? Ya zo zai masa sallah ba. Sai aka ce eh, akwai dirhami 3. Sai ya ce to sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa dan uwanku sallah, ni ba zan masa sallah ba tunda akwai bashi a kansa. Sai wani ya ce ya Rasulullah, na ɗauke wannan bashin ya koma kaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, sai ya masa sallah. Bayan wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wannan da ya ce ya ɗauke bashin nan, sai ce ka biya bashin nan kwa da kace ka ɗauke? Sai ce ya Rasulullah, ina nan ina shiri zan biya. Wani lokaci suka sake haɗuwa, ya ce masa bashin da kace ka ɗauke wa wani, ka biya wannan bashin ka sauke? Sai ce ina dabda, ina shiri, na tara abin da zan sauke kuma zan sauke nan ba da wani lokaci mai tsawo ba. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake haɗuwa da shi, sai tambaye ce ya batun bashin nan kuwa? Ice na sauke ya Rasulullah. Ice al'ana istaraha, sai yanzu ya huta, sai yanzu ne ya huta da kai. An ce fa an ɗauke bashin, amma duk da haka wannan kangin bashin yana tare da shi har sai lokacin da aka biya. Ice sai yanzu ne ya huta daga wannan bashin. To kaga rashin sanin cewa akwai waɗanda suke bin ka wannan bashin fa ba zai sa wannan kangin bashin ya zama yana tattare da kai ba. Kaga hanya ce mai sauƙi, hanya ce mai kyau na cewa ka bar wasiyan, ka yi bayani cewa fa akwai bashi kaza da kaza a wuyanka, don ya zama na waɗanda suke son ka suke ƙaunar ka su yi iya iyawa su ga cewa sun sauke maka wannan bashin don kai maka huta, don ka huta saboda wannan bashi ɗin da suka sauke maka. A nan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gabatar da wasiya kafin bashi a duk sauran maguraren da ya yi magana, sai ce min ba'di wasiyatin yusina biha, aw min ba'di wasiyatin yusi biha, min ba'di wasiyatin yusa biha aw daini. Wala ko ina a wajajen uku da aka ambata ana fara maganan wasiya ne kafin bashi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikinsa yana farawa da bashi ne kafin wasiya.
Sai malamai suka ce, to ina hikimar da yasa Ubangiji madaukakin sarki yake ta gabatar da wasiya kafin bashi? Sheikh Sha'rawi rahimahullah a cikin tafsirinsa yake cewa shi a fahimtarsa abin da yasa Ubangiji ta'ala yake kaddamar da wasiya kafin bashi, tare da cewa bashi ɗin nan shi yafi cancanta a fara biya, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yana fara maganar bashi ne kafin wasiya, amma Allah ya kawo maganar wasiya kafin bashi, ya ce saboda bashi akwai mutalabuna lahu, akwai waɗanda zo su nemi a biya su bashin su, ina bin sa bashi, akwai bashi na a kansa, akwai kaza, akwai kaza, ko ya ce amma wasiya babu, wasiya ba mutalabuna lahu. Shi yasa Ubangiji ta'ala sai gabatar da wasiya farko dan jan hankali, tunda ita babu waɗanda aka yi wasiyan ba za su zo su ce a ba mu wasiyan da aka yi mana ba, wataƙila ba su sani ba cewa an yi wasiya cewa in ya rasu a ɗauka za a yi kaza, a yi kaza ba, wataƙila ba su sani. Amma wanda ya ba da bashi ai ya san ya ba da bashi, kuma zai zo mana gata ne in kana bin mutum bashi ya rasu ka je ka zo ka ce kana bin sa bashi, ba kamar yadda mutane suke ba, su koma gefe, su ba su yafe ba, su kuma ba su zo sun faɗa ba, suna kuna guni. To ka zo ka faɗa ka ce kana bin wani bashi, wannan shine abin da yake mafi, shine kaiwa wannan gata. In dai ba so kake kai masa babban gata ka ce ka yafe masa wannan bashi, amma in dai kai shiru kai baka yafe masa ba, kuma kana jin nauyi, ko ka ce kana jin nauyi, kana jin kunya, ka zo ka ce kana bin wani bashi, wannan ba daidai ba ne. Yace shi sa Ubangiji ta'ala dan bashi akwai waɗanda za su zo su neme shi, amma wasiya babu wanda za su zo su neme ta. Sai sa sai Allah yake fara gabatar da wasiya, ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiya wato da yayi, sannan kuma ku bashi da ya bari. Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum, ƴaƴanku da iyayenku, ƴaƴanku mana dangane da iyayensu, ƴaƴa kuma da iyaye dangane da ƴaƴansu. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san waye yake da amfani a tattare da ku ba. Mana ɗan adam yakan ji soyayya, iyaye misali sukan ji soyayya ƙari ta wasu wani ɓangare na 'ya'yansu akan wasu. To wannan yakan iya sa su yi wasu abubuwa ɗin waɗanda aka ce an hana su yi wannan saboda wannan soyayya ɗin kawai da suke da ita a zuciyarsu, in ba wani dalili ne na wata kyautatawa ko wani ƙwazo ko wani aiki ko wani hoɓɓasa da waɗannan ɓangaren suka yi ba wanda zai sa a yi musu wannan abin. Shi saboda soyayya ko tunanin cewa waɗannan za su yi su kai wani lokaci su yi musu wani abu. Allah ya ce ba haka ba ne. Allah kaɗai shi san waye zai amfane ka kai a matsayinka na uba da 'ya'yanka. Duk 'ya'yanka da ka haifa ka kyautata musu, baka san a cikin su waye zai zo ya kyautata maka, baka san a cikin su wa zaka amfana ba. Domin babban amfani da iyaye za su yi dangane da 'ya'yansu shine amfanuwar da za su yi da 'ya'yansu bayan su iyayen sun rasu. Da yawa iyaye har Allah ya kai su lokacin da za su rasu ba su da bukatan wani taimako ko agaji na 'ya'yansu. Hasali ma a rayuwarsu gaba ɗaya su suke taimakawa 'ya'ya. Su za su zo su ɗebi kayan abinci, su ga wannan sai suna so, su ga wannan sai kayansu su ɗauka, duk su za su ta yin wannan har lokacin da Allah ya karɓe shi koma gare shi. Kaga kenan ai ba kowane 'ya'ya ne ma ko da suna da niyya ko suna da hali na taimakawa iyayensu su samu ma wannan daman ba. Allah zai iya ba wa su iyayen daman da 'ya'yan ba su da kamarta ma, ba su kama kafar wannan daman ba har su zo kuma su bar duniya. To sai zama babban amfanin shine bayan sun rasu. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya rasu ayyukansa sai su yanki, sai dai guda uku. Daga ciki ya ce waladin salih yad'u lahu, da nagari wanda zai dinga masa addu'a. To kaga ba wani wanda zai ce ko baya buƙata addu'a. Duk wani da ya bar duniya ya rasu yana buƙata addu'a. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu mune masa salati.
Kaga ƙarshe kenan. To kai ba wanda kuma za a ce ya rasu ya ce shi baya da bukatan addu'a. Kenan a lokacin da ka fi bukatan ƴaƴanka wani abu daga gurinsu shine lokacin da ka bar duniya, ya zama na su ne maka addu'a, ko kuma su zo su tsaya tsayin daka wani abu na alkhairi da ka kafa, su tabbatar da cewa wannan abin ya ci gaba da tafiya, ka ci gaba da samun lada. Wannan hoɓasa na biyu da za su yi. To wannan in shi ne alkhairin da ya fi kowanne gwaɓi da mutum zai samu daga 'ya'yansa, to bai san suwaye za su yi masa wannan ba. Yana iya yiwa yana da 'ya'ya manya wanda shi su ya wahalta wa ma a rayuwa, su ya fi kula da su, ya mai da hankalinsa, ya yi faɗi tashi don gina su. Amma idan ya rasu kuma ya zama kuma na bayan bayansu su ne kuma suka zo suka tsaya, su ne yake zuciyarsu suke masa addu'a, su ne suke tsayawa su tabbatar da cewa wasu al'amura na alkhairi wanda ya kafa su yana da rai sun ci gaba da tafiya don ya ci gaba da samun lada. Saboda ka kar ka yanke cewa su wane a cikin ‘ya'yana su ne za su yi min kaza, ko su nake sa ran su yi min kaza ko kaza kaza. A'a, Allah ta'ala ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ba ku san su waye za su yi muku amfani ba, tunda sai ma amfanin cikakken amfani sai bayan kun juya ne, sai bayan kun bar duniya ne. Duk wani abu da za a ce na amfani na duniya wani abu ne wanda yake ba dole ya zame maka ba, ta iya ma baka bukatarsa. Amma in ka bar duniya, lallai kana bukatan addu'a, lallai kana bukatan duk wani abu na alkhairi da ka kafa ya ci gaba da tafiya don ka ci gaba da samun lada. Domin arzikin mutum a lahira shine ladan da yake zuwan masa daga duniya. Shi sa akwai mutanen da sun bar duniya sun mutu suna kwance, ladan da suke samu a kullum ya fi mutane da yawa in ka tattara su waɗanda suke rayuwa. Su suna rayuwa amma ba sa yin aikin da suke samu ladan da shi wanda yake kwanta, saboda lokacin da yake rayuwan ya gina al'amura na alkhairi, ya gina al'amura na addini waɗanda suka ci gaba da tafiya, yana samun kamusho daga cikin wannan ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa. Sai zama wanda bai yi irin wannan ba, abubuwan da yake samu bai kai wanda ma shi ya bar duniya ba, ga shi kuma yana duniya yana rayu. Shi sa waɗanda suka fi kowa samun lada shi su ne annabawa, saboda duk abin da aka yi bayi Allah suka yi suna da lada, sai waɗanda suka biyo kuma tafarkinsu. To Allah ta'ala ya ce ba ku san waye ya fi muku ko zai fi muku amfani, zai ci gaba da kulawa da muradunku, abubuwan da kuke so na alkhairi ya ci gaba da kulawa da su. Faridatan min Allah. Allah ta'ala ya ce wannan fa wani rabo ne, wani hukunci ne na farilla, na dole, na wajibi da Allah ta'ala ya hukunta, ya saukar, ya turo mu. Dole ku yi aiki da shi. Kada ku yi amfani da wani ma'auni a ranku ko ma'auni na tunaninku, kamar yadda wasu suke tunani din, su ce me yasa aka bambanta namiji da mace, ko me yasa aka ce wane ya kore wane, ko wane ya rage wane rabon da zai samu. Wannan abin ba ka da ta cewa a ciki, majalul lajtihadi fi, wani fage ne da babu ijtihadi a ciki. Abinda Allah ta'ala ya yanke kenan, kuma bayinsa ne, dukiyarsa ce, duniyarsa ce. Kai da baka da waɗannan abubuwan ma, dan adam ba yana buga ƙirji ya ce gidansa ne ba, abinda ya so zai yi a gidansa haka zai ko? To Allah duniyarsa ce, halittarsa ce, dukiyarsa ce. Saboda haka idan yayi hukunci ko yayi wannan hukuncin, ai dan adam da shi sai yadda aka yi da shi, shine bawa din. Shine kuma a bawa din kace kai kuma musulmi ne wanda ka miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki, duk inda ya ce kai sai kai. To Allah ya ce wannan hukunce hukuncen da ya yanke faridatan min Allah, wannan hukunci ne wajibci daga Ubangiji madaukakin sarki. Inna Allah kana aliman hakima. Hakika Ubangiji madaukakin sarki masani ne kuma mai hikima. Duk inda Allah ta'ala ya hada sifofi biyu a tare da shi, Akwai hikiman da yasa ya haɗa waɗannan sifofi biyu, ilimi da hikima. Waɗannan sifofi guda biyun suna da wahala ka ga wato wani ya haɗa su. Idan mutum yana da ilimi, sau da yawa yana dogara bisa iliminsa, abin da ya sani ɗin nan, sai ya ta aiki bisa abin da ya sani. Wani lokacin ba dole ya yi hikima ba. Shi sa za ka gani akwai waɗanda suke da gaske suna da ilimi, duniya ta shaida cewa suna da ilimi, amma ba su da hikima. Saboda ba kowane abu ne na ilimi da ka sani misali ake faɗansa ba, ba kowane guri ne wata maganan ake faɗa ba, ba kowane ilimi ne wani lokacin ake fito da shi ba. Kowane abu li kulli majalin maqal. So in hikima kana da ilimi, in Allah ya maka baiwa ya hada maka da hikima. Saboda waɗannan abubuwan in mutum ya haɗa su guda biyu, to sai abubuwa su tafi. Yana da ilimi kuma yana da hikima, yadda zai isar da ilimin nasa, yadda zai isar da wannan ilimi, yadda zai aiki da wannan ilimi din nasa. Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce da dan uwansa ka ji tsoron Allah cikin mutane, wanda ya tozarta shi ne. Kenan kana da ilimin cewa abin da wane yayi ba daidai ba ne, amma kana buƙatar hikima ta yadda za ka isar da wannan ilimin naka nuna masa cewa ba daidai ba ne ba, ta hanyar yin amfani da kalmomi daɗaɗa waɗanda za su yi sauƙin haɗiya a wajen wannan da kake faɗa wa gaskiya ɗin. Abubuwa da dama mala ya sha faɗa, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce abubuwa da dama ba ana cewa ba gaskiya ba ne abin da kake faɗa ko kuke faɗa, amma yadda kuke bi ku faɗe shi ne ba daidai ba. Ce ku masu dawa, me zai sa bature ya fi ku hikima? Ce bature da ya yi magani ya ji shi da ɗaci, kuma yana da amfani a jikin mutum, kuma ba zai yi amfani ba sai ya shiga ta baki ya ji ɗacin nan. To sai ya hikima, sai ya kafso, sai ya ‘yan roba, sai ya ɗora shi a ci, sai a ba wa mutum sai ya haɗe, sai ije ciki, bai ji ɗacinsa a baki ba, ya je ciki kuma ya masa amfani. To me yasa kai mai wa'azi ko kai mai da'awa ba za ka yi wannan hikiman ba? Waye ce maka dole sai ka gaya wa mutum magana mai ɗaci in kana so ka gyara shi? Kai ma ba za ka iya dunkule maganan nan ka naɗe ta da wani abu wanda ba zai ji ɗacinta ba, sai ka cusa masa ita, sai ta yi masa amfani a jikinsa ba tare da ka cusguna masa ko kuma ka gaya masa ya ji ɗaci, ce to gaskiya ne da, amma saboda yadda aka bi aka gaya masa wannan magana. To shi sa ko da ilimi ya zama da hikima ko? To shine Ubangiji madaukakin sarki shi ya hada waɗannan sifofi. Allah ya san me gobe zai faru fa, amma kuma saboda hikimarsa sai ya bari wasu abubuwan su faru yau, sabanin abin da zai faru gobe, tare da cewa ya san abu gobe kuma abu kaza ne zai faru. Amma saboda wata hikima da shi yake son ya tabbatar da ita, sai ya yi amfani da wannan din saboda tabbatar waɗannan sifofi ga Allah madaukakin sarki cewa alimun hakim. Sai Allah ta'ala yake hada waɗannan, ya ce shine azizun alim, azizun hakim, mabuwayi ne. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yanzu kai da za a baka kun fayakun ɗin nan ko ta kwana ɗaya ce, za ka yadda ka ce, za ka ce wato kana so ka zama mai kuɗi amma mataki-mataki, duk wata kuɗin ka ya ƙaru, duk wata kuɗin, za ka faɗa ka? Aisha yanzu, to wannan kuma ba hikima ce, saboda ɓarna za ka yi. Akwai abubuwa da yawa waɗanda baka gane su ba, baka san su ba, baka san yadda za ka gudanar da su. Yau da gobe ɗin la tarkabunna tabaqan an tabaq ɗin nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Aka ce inda ɗan adam yana da wannan, ka yadda ka ce kana son ɗa, a haifan maka ɗan nan ɗan jariri, ka zo kai ta fama da shi, ya kai ta fama, kai ta fama, sai ka ce a haifo maka ɗa kun ɗa da ya gama jami'a da ofarsa a hannu ta aiki. Kaga duk wacce wahalar makaranta, nursery, primary, secondary, Duk a wuce su jami'a, ya gama jami'an ma ba zancen ne da ofansa a hannu ya zo. To kun fa kunne da kai. Amma Ubangiji ta labai haka ko sai an haife shi. To in yanzu in yayi haka, kai baban nasa ma wace daraja ce da kai a wajensa? Haka da. Kuma yanzu wannan da ya zo ana fara bashi kuɗi, bai ma san ma yadda rayuwa take ba. In kana neman ka tobara, ka nemi wannan wanda aka yi masa irin wannan. Kaga in kana da kun fa yakun, ai ba za ka zo ka ce sai kayi shuka, an yi ruwa, kayi haro, kayi maimai, kayi me, shuka ta fito, a yanke ta, a zuba taki, a yanke ta, a zo a yi a bige ta, a yi casa, a yi me, duk ba za ka faɗa ka. Kafin ka ci abinci a zo a dafa. In kun fa kun kawai ka ci shinkafa da fafiya a cikin kwano a gabana kawai da. To amma da an yi haka ɗin, akwai abubuwa da dama waɗanda kuma sun subuce maka, sun subuce abin da tsarin rayuwa ɗin. Abin da kake shuka ɗin, akwai wanda in ka je ka shuka shi ma, kafin ka shuka ya zube a ƙasa, wasu tsuntsayen shi kuma su shine abincinsu. In ka zo ka shuka ɗin ya fito, ba za a sami karmami ba, shine abincin dabbobi ko da abubuwa da yawa na hikima. To shi sa Ubangiji ta'ala shi da abinsa da yake da hikima yake, kuma gashi ba mabuwayi ne, yana da kun fayakun, ko me yake so a lokacin faɗa da cikawa. Amma kuma sai ayi tabi, ayi tabi, ayi tabi, ayi tabi. Allah ya ce za a yi za la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina. An Allah ya ga dama a lokacin ba sai a ɗebo su ma can cakas a zo a aje su a masjid al-haram. Amma sai da aka zo ma za a shiga masjid al-haram din, kafirai suka hana, suka ce ba za a shiga ba. Sahabbai suka ce, ba Allah ya yi mana alkawari la tadkhulanna al-masjid al-haram ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya ce muku bana, ya ce i za ku shiga, amma bai ce muku bana ba. To ku koma ku gani kuma abin da alkawarin da Allah ya yi zai cika shi, amma tunda bai dan fara shi da lokaci ba, za ku gani lokacin ji. Shi sa Ubangiji ta'ala komai nasa yana gabatar da shi da hikima. Na'am.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
To Ubangiji madaukakin sarki yanzu kuma ya koma yin bayani dangane da ɗaya ɓangaren, wato abin da ya shafi ma'aurata. Ga dama an ce dalilan da yasa ake yin gado a musulunci guda uku ne: annasabu, wan nikah aw zawjiyya, sai kuma alwala. To yanzu an yi magana dangane da abin da ya shafi nasab, ƴaƴa da iyaye ko?
Amma an shigo da maganar 'yan uwa wani ɓangare a wancan maganar kafin kuma a ƙara a ƙarƙare maganarsu. To yanzu sai aka zo abu na biyu, shine auratayya da ake yi. In an yi aure tsakanin miji da mata, in ɗaya daga cikinsu ya rasu, to shikenan ɗayan zai yi gado. Wannan babu sharaɗin cewa sai matar ta tare. Idan yanzu nan aka ɗaura aure, kafin a gama bajewa a tashi daga gurin da aka ɗaura aure, ɗaya daga cikin ma'auratan ya rasu, to ɗayan zai gaje shi. Domin ana ɗaura aure ta zama matarsa, ita kuma ya zama mijinta. To kuma a nan kuma Allah miji ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, ko kuma an ba ku, an yanka muku rabin abin da matayenku suka bari. Wannan ayar ita ce Imam Shafi'i da wasu daga cikin malaman Malikiya suka kafa wa Ahnaf hujja da ita akan cewa ya halatta miji ya wanke matarsa in ta rasu. Domin a Hanafiya su ba su yadda miji ya yi wa matarsa wanka ba. Suka ce da abin da ya haɗa su shine mai aure. Tana mutuwa akwai aure? Ba aure. Sai aure da aka ɗaura tsakaninsu shine ya ba shi damar ya ganta, ya taɓa ta. Saboda haka yanzu tana mutuwa ba wannan damar. Saboda haka ba zai taɓa ta ba, ba zai iya yi mata wanka ba, kaza kaza kaza. To shine su kuma sauran jumhur suka ce a'a, gashi Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, an ba ku rabin abin da matayenku suka mutu suka bari. Kaga Allah ya kirawo su a matsayin azwaj, zauja, ya kira ta zauja bayan kuma ta me, bayan ta mutu. Saboda haka sai ya ce wannan aya din hujja ce akan ku. Kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune da Nana Aisha, ta ce wa ra'asa, kai wayyo kaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaki riga ni mutuwa, da ni zan miki wanka in saka ki a likafani. Kaga wannan ya nuna cewa miji zai iya wa matarsa wanka, wal aksu sahih. Don ita ma Nana Aisha tana cewa law istaqbaltu min amri mastadbart ma gassala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa nisa'u. Da zan iya dawo da bara bana, da ba wanda zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka in ba matarsa ba. Kaga kenan ya halatta miji yawa matarsa wanka, mace ta yi wa mijinta wanka. To Allah ta'ala ya ce a ba ku rabi na abin da suka bari. In lam yakul lahunna walad, idan ba su da da, wannan ɗan ba su da ɗa da ko ba su da ɗa da wani, ba wai sai da shi mijin nata da ta mutu a hannunsa ba, ko da ta taɓa haihuwa a wani guri ɗan yana nan, to shikenan shi abin nan yanzu ba maganin nisbi. Amma in ta haihuwa wani guri ɗan ya rasu, to yanzu ba a lissafinsa. Kenan za a ɗauke ta cewa bata bar ɗa ba, ɗan nan kuma ko ya zama namiji ko ya zama mace, ko da ya ce da ita, to shikenan shi miji zai tashi daga maganar nis ya koma abin da Allah ta'ala zai faɗa gaba, shine fa in kana lahunna waladun, idan suna da ɗa ko ɗaya ne, dan kaga nan ba aulad ne aka yi magana ba, walad aka yi magana, so ba wancan maganan na ikhwatun da abin nan da ake maganan guda biyu ko sai sun zama nawa, babu wannan maganan. Yanzu magana ake yi ta ɗa kawai. So in dai suna da ɗa, ko da wanda suka mutu a hannunsa ko da wani ne daban, falakumur rubu'u, to yanzu rubu'i za ku ci a cikin gadan nasu, mana za ku ɗauki 1/4 ne, mimma tarakna, na abin da suka bari, min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, suma bayan an aiwatar da wasiyar da suka bari ko kuma an biya bashin da yake kansu. Walahunna rubu'u, su kuma za a ba su rubu'i. Kaga abin da ake ce masa udul a balaga, cewa yanda Allah ta'ala ya to da magana yanzu an canja. Oh, maza sai musu mukhataba, sai musu magana kai tsaye, walakum nisfu ma taraka azwajukum, ko da ya zo kan mata sai ce me walahunna, su kuma. A ce me hikima a cikin wannan? Hikiman shine Allah yana so ya nuna cewa maganar gadan nan Idan an zo, maza ne za su tsaya su tabbatar da cewa an raba gado, su tabbatar da cewa sun karɓo gadon 'yan uwansu, 'ya'yansu ko wani abu da ya kama da haka, saboda raunin mace yana da wahala ta iya yin wannan aiki ne. Sai Allah ya zo yi magana a nan a wajen maza, sai yi magana da su kai tsaye, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Amma da ya zo wajen mata sai yi magana cewa ba sa nan ana maganan gadansu. Wala hunnar rubu, wala hunna, su kuma kaga suna gida, suna can abin nan, suna zaune, za a zo a yi magana a ciro musu gadansu. Wala hunnar rubu mimma taraktum, su kuma za a ba su rubu'i na abin da kuka bari, in lam yakul lakum walad, idan ba ku da da. Mana wannan abin da Allah ya a nan gurin, kamar yadda aka faɗa, muhimmancinsa shine ana nuna cewa maza su za su tsaya su tabbatar da cewa gadon mata 'yan uwansu ya fita ko sun mika musu, saboda abubuwa da yake faruwa. Ubangiji shi ya halicci bayinsa, shi ya san me za su yi kuma. Shi sa duk abin da ka ji Allah ya yi magana, ai kafin ya halicci bayin ya san me za su. Shi sa sai ka musu doka dan kar su yi wannan abin, dan ta hana su yin wannan abin. Ya sani cewa za a iya samun cases da yawa wanda maza za su yi burus da gadon ‘yan uwansu mata. To maza su sani cewa Ubangiji ta'ala ya yi magana da su ne akan maganan gado, cewa ku kula da maganan gado, ga yadda za ku, ga yadda za ku. Mata ba za su iya zuwa, suna da kunya, suna da kawaici, suna da haƙuri. Ba kowace mace za ta zo ɗan uwanta yana zaune a gida da suka gada a wajen mahaifinsu ta zo ta ce, to kaga gidan nan na gado ne, kaza da kaza ya kamata a cire a bawa kowa haƙƙinsa. Sai ta ringa jin cewa to ai ita ma da tana da shi, ai ita ma mai masa ce, ita ma mai ƙara masa ce, mai kaza kaza ne. Wannan ba daidai ba ne. Zaki iya ki masa, za ta iya taimaka na kyautatawa, amma abin da aka ce wannan haƙƙinta ne, faridatan min Allah, kamar yadda muka gani kuma a ƙarshen wannan aya ya ce wasiyatan min Allah, wasiya daga Ubangiji madaukakin sarki. To sai a aiwatar da waɗannan abubuwan, maza su tsaya su tabbatar da cewa gadan nan an tabbatar da shi an raba, kuma su ‘ya'ya mata an miƙa musu haƙoƙinsu. Wani lokacin ana jin ƙyashin cewa wannan ‘yar uwata ce, mahaifinmu ya rasu ya bar mana gado, ga gadon nan an kawo mana ni da ‘yar uwata, in na ɗauka na ba wa ‘yar uwata ita da take aure a wani gida, kamar dukiyar ta tafi wani gida. Wannan kana ja da hukuncin Ubangiji madaukakin sarki. Tunda Allah haka ya yanke, haka Allah ya hukunta, faridatan min Allah, to abin da ya kamata shine a ɗauki abinta a bata. Ba laifi ba ne a bata shawarwari na yanda za ta kula ko ta juya ko ta alkinta wannan dukiyar da aka ɗauka aka bata, amma baka da haƙƙin kai ka tattare dukiyar nan ka ajiye ta a hannunka a matsayinka kai na namiji, ka ce ai su mata ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza ne. Wannan bai halatta ba. Allah ta'ala ce fa in kana lakum waladun, shi ma wato wancan za a ba su rubu'i idan shi mijin nata da ya mutu bai taɓa haihuwa ba, ko kuma ya taɓa haihuwa ma ba ya da ɗan, ƴaƴan su mutu, mana da ya mutu bai bar ɗa ba. To yanzu shine za ta yi rubu'i, za ta gaji rubu'i. Kenan ma gadon mace ba tumuni ba ne kawai, ba tumunin takaba ba ne yadda ake kawai dai tumunin ita tafi, shi tafi gada, saboda a mas'aloli na gado da yawa za a ce akwai ɗa da ko ‘ya'ya da mamacin ya bari, saboda ka sai zama gadon mata sumuni ne. Fa in kana lakum waladun, idan ya zama kuna da ɗa, falahunna thumunu, to yanzu za a ba su tumuni. Thumun shine tumuni da Bahaushe yake cewa tumuni, mimma taraktum, na abinda wato ainihin kuka bari. To ka gani nan ana maganan gadan mata, amma da Allah ta'ala zai ce mimma tarak, abinda kuka bari ku maza, kamar da har yanzu da ku ake magana. Min ba'di wasiyatin, bayan an aiwatar da wasiya, to suna biha, wadda kuka bayar, audainin, ko kuma bashin da yake kanku an cire an biya, to sai zama wannan kuma an rabawa su waɗannan mata.
Wannan yana nuna thumunin nan da rubu'in can, wato in mace ɗaya ce za ta ɗauke shi gaba ɗaya, in mace mata biyu ne sai su raba gida biyu, in mata uku ne su raba gida uku, in mata huɗu ne su raba gida huɗu. Wannan tumuni ɗin na mata ne, ko in ɗaya ce shikenan, in biyu ne su raba, in uku ne su raba, in huɗu ne su dai raban su dai a matsayin su na mata. Abin da ba Allah ta'ala bai ce bali kulli wahidin wahidatin minhunna ath-thumunu ba, ba haka aka ce. Thumuni ɗin ɗaya za a ba su sai su je su karkasa a tsakaninsu. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan, idan aka samu kuma ga wani mutum ya rasu, gadansa ya zama gado ne da ake kiran matsala ta kalala. Matsalan kalala tun lokacin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai bambancin ra'ayi ko fahimta a wajen sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wace irin matsala ce kalala. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi yana ganin kalala shine gadan da la walada wala walida, ba iyaye ba yaya. To daga maganan ƴan uwa ne ake yi, sai ce wannan shine gadan kalala. Wannan kuma shine ra'ayi rajih sahih, ra'ayin da yake mai rinjaye. Amma Umar bin Khattab shi yana ganin cewa kalala ita ce wadda ba da a ciki, wadda ba da ce. Dalilinsa shine ƙarshen suran da aka yi maganan kalala, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. To kaga sai ce ai a nan gurin ba a yi maganan cewa aka yi baya da da, laisa lahu waladun, aka ce ba ce laisa lahu waladun wa walidun ba. Sai aka ce ai tunda aka yi maganan gadan ƴan uwa, wannan yana nuna cewa ba maganar uba, domin da da uba ma maganar ƴan uwa babu ita. Shi sa a ƙarshen lokacin bayan da aka soki Umar bin Khattab, da lokacin da yana sallah aka soke shi, a wannan tsakanin ne yake cewa ba zan bar duniyar nan ina sabawa Abubakar akan ra'ayin kalala ba. Alkalalatu man la walida wala walada. Shi na tafi akan wancan ra'ayi ne. Yace shi sa abubuwa uku na so a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana filla filla da su, na so haka fiye da yadda nake son komai a duniya. Abubuwa guda uku, shi da kalala, al'amarin kalala, da al'amarin khilafa, da abwabun minar riba, wasu yanda nau'o'i na riba. Waɗannan kuma abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su daidai gwargwado. Ƙarin bayani ɗin a cikin waɗannan abubuwa ba buƙatarsa, ba buƙatarsa. Misali a khilafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya bar mutane wa amruhum shura bainahum, bai so ya musu ya ce musu gawa ne gawa ne, yayi isharat ne, ce kaza kai ka ja su sallah, da akwai Annabi bayana da Abubakar ne, duk waɗanda ya ishara, amma ya bar su bai ce musu lallai lallai ko kuwa ne ba, saboda al'amari ya zama shura bainahum. Abwabur riba kuma bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi na gundarin riba ya isa, saboda ita riban kullum canja salo take. Inda haka ne da yayi wannan, to da wasu za su fito su ce iya wannan abwabur riban da ifada iya su ne kadai, in an samu wani sabon salo ba riba ba ne. Kamar yadda a hakan ma sai da wasu suka ce misali riba ba ta shiga abubuwan da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fade su ba, az-zahab wal fidda. Saboda haka ba riba a cikin kuɗin naira, ba riba a cikin kuɗin dala, ba riba a cikin sauran dawa da gero, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe su ba. Ash-sha'ir yayi magana da zabib da tam, waɗanda yayi magana, saboda haka sauran abubuwa ba. To ka gani, amma aka faɗi ka'ida ta abu aka bar shi a buɗe, to kullum duk yadda abin ya juya ya juyo sai zama abu magana dai tana nan, wannan abin riba riba ne. To shine aka ce wannan shine gadan da babu ba uwa ba iyaye ba yaya. Aw imra'atun, ko ya zama wata mace ce za a gaje ta, ita ma gadan nata ya zama na kalala ne, ya zama wannan wanda ya mutu din walahu akhun aw ukhtun, yana da dan uwa ko ƴar uwa. To gadan dan uwan nan ko ƴar uwa, falikulli wahidin minhum as-sudusu, kowane ɗaya daga cikin su zai sami sudusi 1/6.
Idan da shi kadai ne. Min ba'di wasiyatin, fa in kanu akthara min dhalika, idan ya zama kuma sun fi mutum ɗaya, fahum shuraka'u fi thuluthi, to za su tarayya ne a sulusi. Kuma anan babu lidhakari mithlu hadhil unthayn. Shi sa ayan sai ka sami ishkal a cikin ta idan ka hada ta da ayar da take ƙarshen sura, domin Allah ta'ala ce fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhil unthayayn. Ƴan uwa ne ake magana a can, nan ma ƴan uwa ne ake magana. Nan an ce fahum shuraka'u fi thuluthi, za su tarayya a thuluthi. Can kuma an ce lidhakari mithlu hadhil unthayayn. To za a bambance? Shine aka ce nan gurin ana magana ne ga ɗan uwa li ummi, domin shi ba asibi bane, ashabul fard ne. Shi sa mushafin Abdullahi bin Abbas ma yadda yake shine walahu akhun aw ukhtun min ummi, akwai ƙari. Shi sa wannan da ake cewa qira'ansa akwai abubuwan da ya ƙara dan fassara da ƙarin bayani. Sai ya ce wannan abubuwan da aka gan shi ƙari ɗin nan ba yana nufin cikin Qur'ani yake ba, yana rubuta su ne dan ƙarin bayani. Saboda haka nan gurin ana magana ne na ƴan uwa li'ummai, domin su ƴan uwa li'ummai ashabul furudi ne, ashabul furud ne. Su kuma ƴan uwa li'abbai ko ƴan uwa shaƙiƙai su kuma na asaba ne. Idan da ba ƴan uwa shaƙiƙai, ƴan uwa li'abbai za su yi zuwa su kwashe dukiya gaba ɗaya. Amma su ƴan uwa li'ummai ko su su kaɗai ne ba su kwashe dukiya ba, saboda ba sa yin asirci. Su ashabul furudi ne. Shi sa ake iya samun wata matsala ma a zo a ce ga ƴan uwa shaƙiƙai, ga ƴan uwa li'ummai, ƴan uwa li'ummai su samu gado, ƴan uwa shaƙiƙai ba za su samu. Shi sa suke cewa hab anna abana himaran. To tunda haka ne, ka ɗauka cewa baban namu wani dutse ne kawai, jefa shi a cikin afala nashtari kuma a haula'i fil um. To ba mun yi tarayya da waɗannan a uwa ba? Bisa Umar ya ce to ku je ku haɗu da su. Shi sa ake ce mata mas'alatul mushtaraka, al mas'alatul mushtaraka, mas'alan da aka ce ku je ku taro ku shiga ciki gaba ɗaya ku yi gado. Saboda ka sai su tarayya, fa mushuraka'u fi thuluthi, za su tarayya. Wannan tarayyar tana nuna cewa da mata da mazan su ba za su yi liddakari mithlu hadhil unthayn ba, za su raba ne bisawiyya. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar, bayan wasiyan dai da kuma bashin da yake kai an biya, wasiyan ta zama ghayr mudar, ba an yi ta dan cutarwa bane, ba an yi ta dan cutar da wasu daga cikin magada ba ko su magadan gaba ɗaya. Wasiyatan min Allah, Allah ya ce wannan fa wasiya ne Ubangiji ta'ala yake muku. Wallahu alimun halim, Ubangiji malaukakin sarki masani ne kuma halimun mai haƙuri. Ya san ga abin da za yi, ya san ga umarnin, har ma kai ka zo ma a matsayinka na bawa wai ka ne wa Allah wayo, Allah kuma ya ƙyale ka. Wasu kuma ga dokokin, ya ce ga dokan nan faridatan min Allah, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga wasiya, ga kaza, ga kaza. Wasu su ke kasa kasa su ce ba su yadda ba, ba za a yi haka ba. Allah kuma ya sani wannan abin haka ne, wasiya ce, gaskiya ne, wannan abin bashi ne, akwai shi, sun ce ba su yadda. Ya sani kuma halimun sai ya ƙyale su. Inna rabbaka labil mirsad. Kowa lokaci zai kai a tattara, a tattara gaba ɗaya a tafi wajen Ubangiji madaukakin sarki. Allah masani ne kuma yana haƙuri da wato ainihin bayinsa. To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana.
Game da wannan gadon, yaro ƙarami wanda yake ƙarami ko kuma wanda yake bai balaga ba, in ya rasu a galibi sai ka ga ba a kula da harkokin kayan shi da ya bari, ko riguna ko kayan sawa ko uniform ko littattafai.
Gaskiya.
Shi akwai tsarin sai ya balaga ne ko ya?
A'a, yace yawanci yana lura cewa idan yaro ƙarami ya rasu, ba cika mai da hankali akan abin da ya bari ba wajen araba gadansa. To wasu suna ganin cewa anta wa maluka li abika, amma dai ka'ida shine in dai abin da aka ce wannan nasa ne, shikenan mallakarsa ne, an san nasa ne, ko iya uwar ce ta sai masa ko uban ne sai masa. Yanzu idan ya rasu sai a tattara wannan abin a ce wannan gado ne.
In ya so uban ya ce na ban miki, in ya so uwar ta ce na ban maka. Saboda in uwa da uba suna nan, kaga su ne kaɗai masu gadon sa, tun da ƙaramin yaro kake magana, in yana da yan uwa ba maganan gado. So abin da yasa watakil kaga ba a cika maganan ba, saboda gadon ya takaita ne tsakanin uwa da uba kawai. Su ne kawai suke da gadon sa. Watakil wannan sai ɗaya ya kau da kai ko ɗaya, amma dai ya kamata a yi maganar cewa to wannan kayan wane ne, yaya Allah ya ce dangane da kayan wane, ko da ko ƙarami ne. Abin da Allah ya ce shine ce a raba, ke babarsa ki ɗauki kaza, shi kuma babansa ya ɗauki kaza. In baban ya ce shikenan na ban miki ki je ki, ko uwar ta ce na ban maka kai ka je kai, shikenan yayi. Wallahu a'lam. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.